أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar 15 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 4 ga watan uku miladiya 2020 da dubu ɗaya hijiran manzala 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku miladiya 2026, wanda muke karatu a wannan masallaci na Masjidil Rijalus Sunna a yau ranar Laraba, a wannan tafsiri da muke cikin wannan sura na Suratul Ahzab. Yau za mu tashi kuma kan aya ta 13, saboda munasaba da abin da ke da alaƙa da sauran ayoyin da za mu karanta gaba. Shi yasa muka sake da mu sake dawowa wannan ayan don mu ji abubuwan da ke cikinta da sauran abubuwan da ke da alaƙa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا، ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ci gaba da magana akan munafukai da kuma abin da suka yi munana. Allah ya ce wa idh qalat ta'ifatan minhum ya ahla Yasrib la maqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Allah ya ce ka tuna lokacin da wasu jama'a daga cikin munafukai suka kira mutane garin Madina, suka ce ya ku garin Yasrib, suka kira ta da asalin tsohon sunanta na da. Suka ce limaza tuqaimuna fi marakati kasiratan, saboda me yasa kuke tsaye a wajen yaƙin da kuke asara ma kuke yi ba ku cin nasara? Fa'udu ila buyutikum, ku komo zuwa gidajenku, fi dukulil Madina, ku zanna cikin garin Madina. Wa jama'atu minal munafiqina, da yawa wasu kuma cikin munafikai suna neman izinin manzon Allah, suna cewa inna buyutana aura, manzon Allah gidanmu akwai matsaloli, ba mu bar kaza, mun bar kaza, muna tsoron barayi, muna tsoron ƴaƴanmu kar a shigo ta wajen garin Madina a zo a cutar da mu. Bi hujjati annahum ghayra aminina, ba su hujjar su ce babu aminci a cikin gidajensu, walaysat masihatan fa yafiquna fa yakhafuna ala ahlihim wa dharayahum, suna jin tsoro akan ƴaƴansu da dukiyarsu da abin da yake ciki. Malai yake cewa wasahihu anna hadha kadhibun, kuma wannan maganar ƙarya ce. Sai Allah ya yi magana akai kuma ya ce wannan abin da suka yi ƙarya ne, ba su son yin yaƙi ne tare da manzon Allah, dan su bar manzon Allah ne kawai da tare da sahabban shi. Allah ya ce walau dukilu alaihim min aqtariha summa su'ilul fitnati la'atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Inda kafarai za su shigo ta cikin garin Madina, sun suka shigo suka samu munafikan nan, suka ce yanzu muna son ku yi ridda ne, za mu bar ku, ku koma kafirci, za mu bar ku, kuma yaƙi manzo Allah da su. Suka da gudu za su ansa, bara ma su jira wani abu ba za su ce a dan ba mu lokaci, iya abin da za ba su ne kamar dan lokacin da za a ce su yi tambaya ne su ba da ansa da sauransu, abin da za su iya faɗa kenan. Wannan na daga cikin abin da suke munana munafukai suka yi da abubuwan da yake ciki da sauransu. To wannan Allah zai magana ne a kamar abin da ya shafi munafukai da abin da suka yi munana da abubuwan da suka yi daga faɗin Allah wa idh yaqulu al-munafiquna wa idh yaqulu Wa idh yaqulu al-munafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Tun daga nan suka fara magana, suka fara kai kawo da abin da yake da alaka da munana da suka yi, suka saba wa Allah saboda raunin zuciyarsu da raunin aqida da suke da shi na musulunci, da kuma saba alkawari da suka ɗauka daga wajen manzon Allah, suka ce za su yi masa da'a, za su kuma bi abin da yake ciki, wadda ba su da alaka da abin da yake na daidai, wadda su munafikai ne da kuma Yahudawa wadda suka karɓi alkawari cewa za su yi alaka da manzon Allah. Cikin su kamar yadda muka faɗa, Muttabi Alhayy yake cewa manzon Allah ya ce za mu ci nasara da Farisawa da Rumawa, ya ce ga ɗayan mu yanzu ba iya zuwa ma wajen ya je biya bukatarsa wajen gari, saboda yana tsoro abin da yake abokan gaba da sauransu. Shine wasu daga ciki suke neman wannan matsayi cewa me suna neman uzuri, ai gidansu me akwai matsala. Hina qala ta'ifatu min al-munafiqun Aus bin Qadira, Aus bin Qazmi wa man wafaqahum, da wanda suke da alaka da su, aw da Ubaydullah bin Ubay da Abdullah bin Ubay bin Salul, shi Ubaydullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul da shi da mutanen suke ce ya ahlul Madinati la wujuda li aqamakum ma'a Muhammadin sallama, ba za ku iya tsayuwa ba tare da manzon Allah ba. Sai ya kira shi kararama ne da Muhammadu kawai ya kira shi, bai ma kira shi da manzon Allah ba, saboda asali shi dama ya shiga musulunci ne me yana me saboda wani abin da yasa ya shiga musulunci, ya shiga ne saboda bayan da ya iya. An gama shiri, an gama kullawa da komi, za a ba shi shugaba a garin Madina, sai manzo Allah ya hijira zuwa garin Madina, sai aka fasa. To babu maganar shugabanci ai. To sanadiyan wannan tun daga wannan lokacin ya kulla mana gaba da hassada da manzon Allah, kuma har ya bar duniya akan kafirci da munafurci. Sai dai abu ɗaya da manzon Allah ya masa, manzon Allah ya masa wafa'in wani abin da ya taɓa yi wa manzon Allah. Manzon Allah wata rana an nemi riga da za a sa ma Hamza Majafar kai, sai aka rasa wanda ya masa, sai shi na Ubay bin Salul ne ya masa dare. To saboda wannan manzo Allah bayan ya mutu shi ma ya ɗauki rigansa ya bashi, aka masa likafani da ita. Dan dai me manzo Allah ya biya masa wancan abin da ya masa na alheri da ya taɓa masa so ɗaya. Kuma manzo Allah ya je ya masa sallah, kuma bayan ya masa sallah har ya tsaya kan kabarin sai masa addu'a. Allah ya ce me istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum. Inda so 70 zaka roƙa masa gafara, Allah ba zai gafarta masa ba. Sannan manzo Allah aka ce masa ne kai daga ranar ma Allah ya bashi doka ya ce masa ne wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, kar ka sake masa sallah ba ko ɗaya a cikin su, ko ma ka tsaya akan kabarin sa ka ce ma me bari ka masa addu'a, Allah ya hana. Daga wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya hana manzon Allah ne yin masu addu'a da kuma yi musu abin da ya dace. To babu abin da ya cutar da manzon Allah saboda munafurci. Munafukai su suka cutar da manzon Allah cutar wanda ba a taɓa yin irin wannan cutarwar ba. Saboda manzon Allah a garin Makka babu wannan matsala, kafirai ne kawai sai musulmi. Amma da aka zo garin Madina sai zamana an samu matsala, ga kafirai ga kuma munafukai. To munafukai kuma sun fi illa wa musulunci sama da wanda suke kafirai, saboda shi munafiki yana tare da kai, duk abin da ka kai kawo yana gani. To wannan zai sa ne shi yana da daman yama wani abin da ya ga dama, abin da yake so da sauransu. To wannan shine babban matsalar da aka fada ciki. Kuma musulunci har yanzu ba inda musulunci ke samun matsala da ƙalubale sama da munafukai. Munafukai su suke cutar da musulunci, su ne suka sa musulunci gaba, su ne suke duk wani abin da ake gani na musulunci matsala, to munafukai su ne suka sa a gaba. Babu matsalar da ya fi komi sama da munafukai da suka sa musulunci a ciki, saboda da yawa matsalolin da muke fama da shi a musulunci to munafukai su ne. Wani abin da zai ba da mamaki yanzu misali akwai wani daga cikin Bayahude da ya musulunta, ya gwada ya musulunta, ya ɓoye musuluncin, ya ɓoye kafirci a ciki, shine Abdullahi bin Saba. Abdullahi bin Saba shi ya fara ƙarya akan hadisan manzon Allah. Abdullahi bin Saba shi ya fara zuwa ya ce ai manzon Allah ma ya yi wasiya cewa bayan sa ma Sayyidina Ali shine shugaba. Abdullahi bin Saba shi ya fara cewa yanzu zai yi a ce Annabi Isa zai dawo. Aka ce eh, an yadda zai dawo. Yace to ai Annabi Isa da manzo Allah wani zai ce manzo Allah ce to ai manzo Allah ma zai dawo. Ya yadda da wannan. Shi yasa ƴan Shi'a suna da ilmanin raja'a, suka ce ai Sayyidina Ali ma zai dawo wannan duniya.
Allah da ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad, suka ce Sayyidina Ali ne shi ma zai dawo wannan duniya, Sayyidina Ali zai dawo wannan duniya. Kuma sun ce Sayyidina Ali yana nan a raye, in kaga ana ruwa ana tsawa to Sayyidina Ali ne yake ba da umarni wa mala'iku suke ruwa. Wani abun ma shirme ne zaka ji ko ake. To da yawa akwai abubuwan da shirme ne a cikin addinin Shi'a, kuma suna nan suna yadawa, suna ci gaba da yada wannan addinin da sauransu da abin da yake ciki. Shi yasa musulunci daban, shi'anci daban. So a wajen shi ya fara kawo cewa Abubakar da ya yi shugabanci ba manzo Allah zalunci ne, Umar ma haka, Sayyidina Uthman ma haka. Asali suka ce kawai me shi Sayyidina Ali shine bi cancanta, shine manzo Allah ya faɗa. Kuma suka yi amfani da hadisi da manzo Allah ya magana, hadisin da durku. To amma manzo Allah da ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu hadha fa hadha Aliyu maulahu, shi manzo Allah bai ce ai ya ce shi shugaba ne, bai ce shi shugaba ba ana. To Ubay bin Salul shine ra'ayi ra'asul munafiqin, shine shugaban munafikai na duk duniya. Kuma shine ya ɗauki mai mafi girman babban abin da ya ɗauka na yaɗa ƙarya makazafi da aka mana na Aisha. Kuma shi har yanzu 'yan Shi'a suna yaɗa wannan magana. Kuma malamai sun tabbatar da cewa duk wanda ya yi wannan, ya ce wannan abin har yanzu ya ci gaba da faɗa, to lallai ya fita a musulunci, saboda ya ƙaryata Alƙur'ani. Saboda ƙaryata Ƙur'ani kafirci ne. To Ubay bin Salul yana daga cikin wanda suke faɗan wannan magana. Yake cewa ashabu ya ahlal Madina, ya kuma ne wala wujuda li aqatarikum ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba ku da wajen da za ku ci gaba da yaƙi tare da manzon Allah wa askarihim da mayakansa, wala musaka lahum ma'a hadha hal, ba za ku iya yin komai ba a cikin wannan hali da kuke ciki. Man zallazi wal hawa min al-dhalli wal hawa, abin da yake ciki na me yaso ya ce na kaskanci da kuma son zuciya. Wala qarara lakum hahuna, babu inda za ku iya tsayawa ana, wala makana tuqimuna fihi, babu wajen da za ku iya tsayuwa ku ci gaba da yaƙi. Farji'u ila buyutikum wa manazilikum, ku komo zuwa gidajenku da wajen zamanku, fil Madinati litaslamu min al-qitali wal fai, dan ku me ku tsira da abin da ya shafi me na kashe ku da za a yi da kuma kaskanci, wa Yasrib da kuma me ku dawo garin Madina, ismun lil baqa allati hiya al madinatu, na Madina na data. Aw talabu aw taiba aw taiba aw taba, ana cewa manzo Allah tayyib, ana cewa Madina Taiba ko kuma Taba, duk ana gaya mata. Wa taibatun tutlaqu ala alwadi fa aksar, ana gaya mata mai wannan. Manzo Allah ya ce wal madinatu, ya canja mata suna mai da ita mai da tana Yasriba, manzo Allah ya zo mai da ita sunanta Madina, ya mai da ita Taiba, duka wannan suna ce ta garin Madina. Allah ya ce wa yasta'dinu fariqun min alladhina min an-nabiyyi minhum yaquluna inna buyutana awra ma hiya bi awra, ay bisababi insha'ati al-fitan wa ba's ar-ruh dafi azama al-jama'atu min al-munafiqina ala ar-ruju'i wa hum banu Haris bin al-Haritha. Wadda saboda an yada fitina da abin da yake ciki na munafurci da raunin zuciya na imani, to munafikai su suke cewa kai muna buƙata fa manzo Allah gidanmu nan akwai matsala, a dan ba mu dama. Wa talabu al-adhan min sallama, suna neman izini daga manzo Allah fil audati ila buyutihim wa tarkul qitali qa'ilin, suna cewa me a dan ba su su koma gidajensu, inna buyutana sa'ibina za'ifina laysa bihasin, suka ce ai gidanmu babu, akwai rauni a gidajenmu, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, ai fihin kallon yakafu minhu dukulul adu, kuma akwai abin da yake babu inda aka tattare, muna tsoron abokan gaba za su iya shiga, wasariqa da barayi, liyakudul mata wa yafdha'u nisa, dan su ɗebe dukiya kuma su razani mata da yara. Fa kadhaba Allahu bi qawli, sai Allah ce ma hiya bi awra, sai Allah ce ai ƙarya suke yi wannan magana, ai laysa fihi kallun wala ausigal, babu wannan magana, bal hiya hasidan wa laysa kama yazum, tana kewaye tana nan lafiya kalau, kamar da ba kamar da suke rayawa ba. Wa innamal qasdu al firar, abin da suke nufi kawai su gudu ne su bar wajen yaƙin, bi sababil khawfi, saboda tsoro, wal harbi ma zafri ma jayshil mu'minina sadiqina, ba su son su tsaya tare da mu'minai wanda suke masu gaskiya da abin da suke da alaka da shi. Summa bayyana Allah ta'ala madda da'afihim imanin wa raf'ihim fi qulubihim, sannan Allah ya bayani game da abin da ya shafi rashin imanin su da kuma raunin imanin su da kuma rashin tsayawa akan abin da ya dace, wa anna zalika firarun laysa li lahadatil buyuti fiqal. Sannan me ba wai dan me gidan ba ne, ba dan komai ba ne, sun fita ne kawai dan tsoro. Sai Allah ya ce walau dukilu alaihi min aqbariha thumma su'ila alfitnatu la atawha ma talabbasu biha illa yasir. Ai walau dakhala al'ada, inda abokan gaba za su shigo garin Madina, min kulli janibin, ta ko ina, min jawanibil matai, ta gidajen man aw buyutin ko ta gida, thumma talaba minhum riddata wal audati saru ila al-kufri, Da za su koma zuwa kafirci, da gudu za su koma. Al'allama Ibn al-Ashur yake cewa al-dukul ɗin nan ana nufin maganar yaƙi ne, saboda da ya kawo maganganu yake magana akan magana Annabi Musa ma shiga da suka yi Baitul Maqdis, qala dukulul ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha ma damu fiha. Yace duk inda kake na ana cin dukul ya zo a cikin Qur'ani da ke gwada cewa mai wajen yaƙi ne ake gwada shiga da abin da ke da alaka da irin wannan irin fasaha cikin Alqur'ani da yake ciki. Sannan me inda za a nemi su yi ridda wa maqatilil muslimin, kuma su yaƙi musulmai, la ja'u aw atahu, da sun yi amfani da ajabu, da sun ansa wannan abu, kuma da sun ba da alƙawarin ma za su yaƙi musulmai min anfusihim, wala fa'alu zalika sar'a, da sun yi da gudu ma za su aikata wannan abubuwan. Wala yahfazu ala imani, ba za su iya kulawa da imani, wala yatamassaku bihi, ba za su iya riƙon imanin su ba, ma makasa fi istijabi wa atahu ma talabu minhu illa zamanin yasira. Ba za su iya mai cewa to yanzu ku dan ba mu dama, bari mu yi shawari mu ga za mu iya koma kafircin nan, ko kuma za mu iya zama tare da manzo Allah, ko kuma yaya za a yi. A'a, da gudu za su ce mun ansa ko, saboda tsantsan tsoro da suke ciki, kaufan wa faza, saboda tsoro da suke ciki da mai mummunan abu, abin da suke ciki. Wa huwa muqaddaratu ma yakunu su'al wal jawab, kama a ce eh, me halaccin kaza, ka ce halal ne ko haram ne, kawai iya wannan ne za su iya samu rikici, min gairi tauqir, ba tare da mai tauqifin ba, sun tsaya sun tunani ba. Aw ma talabbasu bil Madinati ba'da ita'il kufri illa qalilan hatta yahdu. Kai ba za ma su iya zama ka ce me a garin Madinan ba, su iya cewa bari mu dan zanna da yamma da gudu da su mai ƙoƙarin ya za su yi su fita ma dan su koma can gari. Wa hadha dalilun wadin ala da'afil imani, wannan ke gwada dalilin tabbacin cewa imanin su na da rauni a cikin ransu, kuma ba za su iya abin da yake tabbatar da abin da yake na imani ba, ba za su iya yaƙi ba, za su koma zuwa ga abin da yake mummuna, alladhi atawhu ala al-harbi min muwafaqatin, da abin da yake ciki da sauransu, ba za su iya tsayawa a buga da su ba. Allah ya ce wa laqad kanu ahada Allah min qabl la yuwalluna al-adbar wa kana ahadullahi mas'ula. Ai da sun karɓi alƙawari da manzon Allah, suka ce ai manzon Allah sun yi alƙawari za su yi yaƙi ƙarƙashin sa, ko a kashe su ko su kashe. Sun yi wannan alƙawarin da kuma alƙawari wanda ya yi alƙawari da tsakaninsa da manzon Allah, ai kaga kamar ya alƙawari da Ubangiji. Sun riga sun yi wannan alƙawarin, ba za su taɓa juyawa ba. Lokacin da suka yi me suka nemi uzuri lokacin da aka yi yaƙin Uhud ba su je ba, min qabli hadha al-kawfi illa yuwalluna al-adbar, ba za su taɓa juya baya ba, wala yafirru min az-zafr, ba za su taɓa juya baya wajen yaƙi ba. Summa tabu wa ahadu ila Allah wa ila an yaqulu li misli zalika, suka yi alƙawari kuma ba za su sake yin irin wannan ba abin da suka yi, sai Allah ya gafarta musu a can. To sai suka sake kuma me, thumma haddadu ta'ala wa aw'adahum biqawli wa kana ahadullahi mas'ula. Ai Allah zai tambaye ku game da wannan alƙawarin da kuka yi. Ay yas'aluhum sa'ilinahum an ay anna Allah sa'ilunahum an zalika al-ahad, Allah zai tambaye su game da wannan alƙawarin, wal wafa'u bihim yawm al-qiyamah, kuma za su biya wannan abu ranar tashin alƙiyama. In azaba, wanda ya saba zai fada azaba, wanda ya bi da'a ba zai fada cikin rahama. Wa yakziluhum ala naqdi wa kiyanati nabi rasul sallama, saboda saba wa manzon Allah da suka yi da munafurci da suka yi, to za su fada ciki. Wa zalika amrullahi la budda minhu, kuma dole ne Ubangiji zai wannan mas'ula, ay manahu maqalabu muqtada hatta yuwafi bihi, Allah zai nemi wannan abin dole sai su biya. Amma duk wannan yanzu babu ba su wannan lissafin da sauransu, babu abin da suke lissafi a kai. Sun bayyana ta'ala, sannan Allah ya bayani kuma game da abin da ya shafi gudun na ai da suke akan mene, ai dan ma ana gudun ne kar a mutu ko kar a yi mai sha wahala, shine kawai abin da ake gudu. To sai Allah ya ce musu kullan yanfa'akum al-firar in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tamatta'una illa qalila. Ai wannan gudun da za ku yi da komawa gida da za ku yi, saboda ku ba za ku iya mai zama a yaƙi da ku ba da komai, ai ba abin da zai ƙara muku face ne rayuwar ku dai inda aka ƙayyade za ka bar duniya, dole ne za ka bar dan rayuwar kaɗan ce, da ka tsaya an yi yaƙin da baka tsaya ba ma dole ne za ka mutu. Ai manzo Allah ka ba su labari, in kun gudu ma rayuwar ku dai ba za a ƙara muku ba a cikin shekaru, ba za a ƙara ma kwanaki ba, ba za kuma a rage ma ba. Wala yatilul a'mar falan yanfa'uhum harb min al-liqa'i al-maut, ba za su amfani saboda me, fuskantar abokan gaba ba zai sa ka mutu da wuri ba. Ka fuskanci abokin gaba, ai shi ma da yake yakanka ba yi son mutuwa, baya son ya mutu, kuma shi ma na jin zafi in an taɓa shi, kuma shi ma zai ji ciwo in an ji masa ciwo, kuma zai yi jinya. To in ka ji tsoronsa ka gudu, to shi ma me, ai yana da wannan zafin da zai ji. To in kuka fuskanci juna da shi, lokacin da ka ji masa ciwo, Shi kuma me? Kai ka ci riba ne. Lokacin da aka jima ciwo nan ma ka ci riba ne. In an kashe ka ma riba ka ci, in ka ci nasara ma riba ka ci. Shi daɗin musulunci kenan. In ka zo ka bi abu, duk abin da shi yasa manzo Allah yake cewa me? Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi yana kare dukiyarsa to yayi shahada. Wanda aka kashe shi yana kare mutuncinsa yayi shahada. Wanda aka kashe shi yana kare iyalansa yayi shahada. Shi yasa akwai kaskancin da musulmi bai kamata ya ɗauki wannan kaskancin ba. Akwai kaskancin da bai kamata musulmi ya ɗauka ba, saboda me? Yana ganin abu ne mai girma wanda ne zai amfani da shi a nan duniya da lahira. Allah ya ce to ai rayuwarku duka dai ne na lokaci kaɗan ne. Fi madatil maraka, a lokacin yaƙin ne, fi muqaddamati ka'inin la mahala. Dole ne fa ko kun yi yaƙin ko ba ku yi yaƙin ma dai ne, in mutuwan ta zo dole ne sai ka mutu. Kai la mahala, wa rubbama kana firaruhum sababun fi ta'jili aklihi ghayratuhum. So kai ma guduwar su ma zai jawo ne su fada cikin wani abu mummunan abu ma da bai dace ba. Wa idza zannu ahya'an wa nafahum al-firar, su suna tunanin cewa in sun gudu sun bari za su ci gaba da rayuwa, mutuwa ba zai same su ba. Kama yazunnuna an lam yakunu, cewa su ba za su kasance cikin me abin da yake na mutuwa ba. Bitta'kid ya tambayi tamannin duniya ba da harbiha, ko kuma suna kwaɗayin duniya abin da yake ciki. Wa hum fira wa farruhum illa tamanna qalilan aw zaman la ay zaman, ko kuma dan lokaci dan kaɗan. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Allah ya ce ai duniya, rayuwar duniya ɗan kaɗan ce, amma lahira fa ita ce tafi alheri ga wanda ya ji tsoron Allah. Shi yasa babu abin da yafi girma da mutum ya ji tsoron Allah ya koma zuwa ga Allah. Rabi'a ibn Abi Kasma yake cewa wajanibu shart mahdhufun ay li dalail ma qablahu alayhi, ay in faradtum min al-maut aw al-qatl la yanfa'ukum firara la maji'a li ajli illa budda minhu. In kun gudu kun bar mutuwan nan, kun ki yaƙi da komai, ai dai ba zai hana ku dai in mutuwa ta zo ta ɗauke ku ba. Dole ne kawai mutuwan nan in ta zo za ta ɗauke ku. ثم أبان الله تعالى ما تقدم معرفا له قدره الكامل عليه بقال قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة. Sai Allah ya ce to waye isa ya tare ku? A karanta wannan. Na'am, bismillah.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المؤوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Na'am, ci gaba.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am, Allah subhanahu ta'ala ya ce قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Yace kai manzala buka su tabbata a gare shi, ka gaya wa munafikai waye isa ya tare ku, man zallazi ya hamilukum min Allah wa yamna'ukum min azabihi, wa zai iya tare ku tsakaninku da Ubangiji ya hana ku shiga azaban Ubangiji? In arada bikum azaban, in Allah ya niyan ya muku azaba, aw arada bikum sawaban, ko kuma ya niyan ya baku sakamako, fa innahu wahidul ladhi yuti'u wa yamna. Allah shi kadai ke bayarwa kuma shi kadai ke hanawa, wa yadurru wa yanfa, shi kadai ke cutarwa, shi kadai mai ke amfanarwa. Wala yajidu lil munafiqina min dunillahi, munafikai ba za su samu wani wanda ba Allah ba, man yatawalla umurahu, wanda zai iya ɗaukan al'amuransu, wala man yansiruhum, ko kuma wanda zai taimake su, wala man yadfa'a anhum al'azab, ko kuma wanda zai tare musu azaba, babu wanda za su iya samu wannan. Sai Allah ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikwanihim halumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Ai Allah ya sani al-musbatu 'ala al-qital, wanda zai zanna a ci gaba da yaƙin da shi, Alladhi yaquluna, wanda yake cewa ne la khawfun, la khawfun aqbalu ilaina wa kanu ma'ana. Yace ba sa jin tsoro, suna cewa mu ba ma tsoro, muna gani ku fiskanto mu a buga wa bi ma'ana wa atruku sallama wa ashabahu fala tuqatil ma'a, ko kuma a ce a bar manzo Allah ya ce ya zai yaƙe shi, fa inna naksha alaikum alqital wal isra. Muna jin suna ce musu eh ku sani fa muna ji muku tsoro, kar ku je a kashe ku ko kuma a kama ku ku zama bayi da sauran. Suna ga musu munafikai, suna ga mu wanda suka tsaya gaban manzo Allah. Wal isra wa huwa ma taqdilihim wa li akwanihim, suna gwada musu kaskanci wa mutanen su da komi, illa nadiran sum'atan wa riya'an, sai dai yan kaɗan sun tsaya ne ana gani za a buga da su da ɗan saboda riya da kuma tsoron bayyanan abin da suke ɓoyewa na munafurci kar ya bayyana musu. Sai Allah ya ce ahshiqatan alaihi ay bukilan ala rasul sallama, kuna rowa ne wa manzon Allah, bari ku gwada masa rowa, bari ku yi rowa, ku gwada mummuna abu. Wa ashabul mali wan nafs wal mahabbati wal mawala, ku gwada masa ya ai bara ku ba da dukiya wajen fita yaƙi, kuma ga ana buƙatan garayin kuma ba za ku iya ba, da kuma soyayya da muwalata da jibinta al'amari wan nasa wan nasi da kuma me baza abin da ya shafi taimako, lima fi nufusihim, abin da yake cikin minan nifaqi, saboda abin da ke cikin ransu na munafurci da ciwo. Yuhibbuna hayatan ladha wa yakrahuna al-maut ash-sharif, suna son rayuwa mai daɗi amma ba su son mutuwa wanda yake ne na ɗaukaka. A kashe ka filin yaƙi ya fi ɗaukaka sama da ka zo ka yi rayuwa ta banza ka zo ka mutu. To ba su ganin wannan. Fa idza hadara al-jihad, in sun ga jihadi ya zo, khawfun min al-maut, sai su ji tsoron mutuwa. Wa ra'aytuhum min shiddati al-harbi wal ju' taduru a'yunuhum, sai ga idon su har yana rufewa, suna ganin saboda tsoro da suke cikin idon su yayi ja, suna jin tsoro min al-harrati wal ittira, saboda tsoro da kuma rauni da suke ifina min al-qital, suna jin tsoron yaƙi. Ka hali man hadarat al-maut, kamar wanda ya zo zai bar duniya, idon sa zai kafe, zai ga wani abu, sai suna jin wannan. Taduru lahu launuhum ma waqa'a bihim, saboda daga idan su ya canja kala saboda abin da ya fada ciki. Fa idan taha italu, in yaƙi ya kare, wa zahabal fadl, kuma tsoro ya fita, aka zo ya subunakum bil alsinatihim hidad, sai su kasance suna zagin ku da harcen su, suna faɗan muna na maganganu akai, suna faɗa mu'azzinina ka kasa'ikum, suna faɗan muna na maganganu akan ku, suna faɗa abin da suka ga dama. Wa hum da qasmil ganima, amma lokacin da ake raba ganima kuma fa bi kuyala ne hasada yamunnuna lil amma wajen raba ganima an raba an ba mu wani kaza ma sai suna jin ina za a ba mu wani kaza, wani ma me yayi barantana a ce an ba shi kaza. Suna ganin wannan, suna hanawa a mai ba su so a ba ku samu alheri, ba su so. Wala yuhibbuna li ghairihim, ba sa so ma wani wanda suke ba su ba. Wa hum lan yadkhulul iman qulubuhum, amma imani bai shiga zuciyarsu ba. Fa zahaba Allahu ajwafahum bisababi nifaqihim, sai Allah ya tafiyar da zukatansu saboda munafircin su, wal intiqamu minhum, da kuma mai yin abin da yake a musu azaba da abin da suka yi, Allah zai musu azaba abin da yake ciki da sauran abin da suka fada ciki. To duk wannan na daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ke gwada manzon Allah, ya ce manzon Allah ne qul lahum ay ayyuha aidan ayyuha rasul la ahada yastati'u an yamna'akum min muradillahi bikum, babu wani wanda yake tare abin da Ubangiji ya ga dama akan ku, aw daf'a su'a ankum, ko ya tare muku wani cutarwa, aw idza qaddara Allahu alaikum, in Allah ya kaddara muku, ba wanda yake tare. Allah ya ce ka gaya musu ba wanda yake tare. In Allah ya ga daman cutar da wani, ba wanda yake ce zai tare masa. In Allah ya ga daman azabtar da bai, ba wanda yake tare akai. Aw tahqiqun naf'i, ko kuma ya tabbatar da taimakon wani da amfanarwa. Wal khairi idza arada lakum, idza aradahum, idza aradahum lakum, in Allah ya so ya baku alheri. Wa qawluhu aw arada bikum rahma, ay ma'anahu an yusibakum bisu'in in arada bikum rahmatan, sai Allah ya jarabe ku da wani abu na cutarwa, in Allah yana nufin ku yi muku rahama, sai Allah ya muku rahama sanadiyan wannan. Ko kuma me faktasara al-kalam wa qawlu su'an ay halaqan, wani halaka ne, ko kuma me qawlu rahama ay khairan wa nasran wa afiya, Allah ya taimake ku da alheri da nasara da kuma me ceto. Wa akada hadha bi qawli, saboda Allah ya ce me wala yajiduna lahum min dunillahi waliya wala nasira, ay wala yajiduna ha'ula'i almunafiquna, su munafikan nan ba za su samu ba, wal mawaddahum min da'afil aqida, wanda zai taimake su saboda raunin aqidar da suke da ransu, wala ghairi min almaja, ko kuma wanda yake wala maqisan, ko wanda zai taimake su su je su koma wajen su samu abin da ne su samu abin da zai biya musu buƙata. Saboda a neman taimakon wanda zai taimake ka shine me Allah ya ce al istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum, lokacin da kuka nemi taimakon ubangijin sai ya taimake ku. To ba su da wanda za su yi, za su koma zuwa gare shi ya taimake su.
Ko kuma ya wala nasara, ko kuma ya ba su taimako akan abin da za su ka neman, yansuruhum aw yashfa'a lahum, ko ya ba su lafiya, ko ya ba su abin da suke buƙata na rayuwa. ثم حذر بدون عمله بالكائن فقال الله قد يعلم الله المعوقين والقائلين إكوانهم هلم إلينا، أي قد هنا للتحقيق وليس للتقليد، wannan tabbas ne. Wal ma'ana anna Allah la ya'lamu amalan muhitan shamilan alladhi yabshutuna almuslimina ala shuhudi harbi. Lalle Allah ya san ilimin, yana ilimin, yana sanar ne duk wanda suke da sun je son su je yaƙi, su je a buga da su, tabbas suna da buƙatuwa za a yi da sauransu. Wasu kuma wanda suke zuwa dan kawai a ce ai wane ya je yaƙi kaza, wane ma an yi yaƙi kaza da shi, kawai dan wannan ne. To Allah ya sani, takzilan wa nifaqan, kawai dan su ne su tabar da mutane da munafurci da ke ransu. A wa ya'lamul qa'iluna li ashabi, kuma Allah ya san masu cewa wal qatilina min ahli Madina, wanda suke wanda ta'alu ila ma nahnu fihi, ku zo mana ga inda muke ciki, suna hana su fita yaƙi, su ce kar ku je, min al iqamati fi zulli was saraya was samar, kuma ku zanna mana, ku zanna a gida, kuna ganin za ku je ku fada cikin rauni ne, a walakanta ku, ko kuma a ci nasara akan ku, ko ku fada cikin wani abu. Duk suna faɗa musu wannan, suna ce a'a, watruku Muhammadin wal harbu ma'a, ku bar manzo Allah kawai me da shi da yaƙin sa, je ya ci gaba da buga da yaƙin sa. Suna faɗan wannan, Allah ya sani. Wa halumma ay lughatu ahli al-Hijaz, in an ce halummu wa halummu ai wannan yare ne na mutanen Hijaz, shine Makka da sauran na Laraba, ya suquna fihi bainal wahid wal jama'a, suna faɗa ne mai mutum da yawa ko kuma yan kaɗan. Wa amma Tamim fa yaquluna, amma me su Banu Tamim suna cewa me halumma halummu, suka ce wannan halumma ya rajul, ka zo mana ya, wa halumma ya rijal, ko kuma ya ku mutane ku zo mai, wa halumma ya nisa, ko kuma ay wa halummuna ya nisa, ya ku mata. Wallazi alayhi an-nahawiyyin ay halumma laysa sautan, ay wa innama huwa murakkabun mukhtalifun fi usul at-tarkib, fa qila huwa murakkabun minha allati للتنبيه ولن، وهو مذهب البصريين. وقيل هو هل هل وأم، وهو مبتدا الولازم ومبتدا كقول قل هلم شهداءكم، أي أحضروا شهداءكم، كبجرو da wanda suke ne wanda za su ba ku shaida da sauransu, shine abin da ake nufi. Wallazimu ka qaulika halumma ilaina, ay wa aqbalu ilaina, fa qala wal qa'iluna lil ikwani ay munafiquna, su munafiq, qalu lil muslimin, suka ce ya ma Muhammadu wa ashabu illa aqaltu ra'san, ai manzo Allah da kuma me ai kawai me kawai ba abin da suke banda me cinye kanku, je a kashe ku ko ku dawo a wallahu. Wa huna wa hal hunaka wa ma'ahu fa halumma ilaina wa ma yaquduhum Bani Quraiza, da suka ce ai ku zo mana ne abin da yake tsakanin Banu Quraiza da suke da alaka da su da sauransu. Qalu li ikwani, suka ce minal munafiqina, ɗan uwansu, ta'ala alu ila wa farraqu Muhammad, su Banu Quraiza suka ce ku zo tare da mu, ku rabu da manzon Allah, ku zo ku ci gaba da, fa innahu halaka, saboda shi ya halaka, wa inna Aba Sufyan in zafara lan yabqa minkum ahad, lalle ne in Abu Sufyan ya bayyana to babu wanda zai rage a cikin ku ko ɗaya, ba mutum ɗaya da zai rage. Wannan na gwada musu cewa lokacin ana ganin Abu Sufyan ya zo da mayaƙan da za a iya bugawa. Ay lan yabqa minkum ahad wa ma rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qala lishafaqa lishaqiqi wa fi qalbihi maraka wa hal ma ilaina, ay qad taba'a bikum wa basahibukum, ay qad ahata bikum wa basarakum, duk abin da yake ciki da sauransu. Allah ya ce wala yatuna albasa illa qalil, ay wala yatuna almunafiquna alqital, munafikai ba sa zuwa wajen yaki illa zamanan qalilan, nasu dan je ne na lokaci kadan, shamilan qalilan, ay idza tarra ilayhim khawfun min al-maut, ka qawli ta ma qatalu illa qalila. Ya ce shikenan in sun dan zo wajen yaƙin suka ga tsoron gashi nan da abin da ke ciki, su ce ku zo ku tattara mu tafi kawai. Sai su ce muna da uzuri kaza, ba za mu iya yaƙin nan ba, mu a bar mu kaza, muna da uzuri kaza, sai su dinga kawo uzuri. To duk wannan shine abin da suke yi da abin da yake ya saba. Sai Allah ce ashhatan alaikum, hada sigatul bukli, wannan sifatul bukli, wannan shine siffa na rowa. Shi yasa rowa mummunan abu. Shi rowa bai da kyau, saboda rowa ba a buƙatar sa kwata kwata, rowa ba a son shi, saboda Allah ya yi magana akan me kafirai su ne masu rowa, suna rowa, suna umarni da ayi rowa. Shi yasa shi kyauta abu ne mai kyau, kyauta abu ne da Allah yake so. Shi yasa manzo Allah yake faɗa, Allah subhanahu ta'ala, Allah manzo Allah yake cewa wan man nafasa an muslimin qurbatan min qurbi, man nafasa an qurbi, man nafasa al-mu'mina an qurbi min qurbi dunya, nafasa Allahu anhu qurbi min qurbi yawm al-qiyamah, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wanda ya cire wani mumini a cikin damuwa a nan duniya, na nan duniya, to shi ma Allah zai cire shi a cikin damuwa na nan tashin alƙiyama.
To na daga cikin abin da yake rowa mummunan abu, ai bakilan bi anfusihim, su kansu suna rowa wa kansu da kansu. Shi kamar inda Hausawa suke cewa zumbulu kakan marowata. Abu ne da ake buga misali da shi. Shi zumbulu kakan marowata wani ne wanda ake magana cewa yayi yana da gidan shi. To gidansa akwai ƙofofi da yawa. Ko ta ina ka shigo yana zanne a tsakiyar gidan yana ganin ka. In da ka shigo ta can yana ganin ka, sai ya koma wani waje daban. In wani zai shigo ta can sai ya koma ta wani waje. Shi dai kar ku haɗu barantana ma ya ma kyauta. Kar ma ku haɗu barantana ya baka wani abu ka amfani da shi. Shine zumbulu kakan marowa. To mummunan abu ne rowa. Shi rowa bai da amfani, ba a son shi. Su rowan ya kai ma har wa kansu da kansu suna yin wannan rowa. Ko kuma mutum mai hassada ba ya son ya ga wani ya ci gaba. To wani lokaci wani za ga tsaban hassada ta yawa har wa kansa ma yakan yi wa hassada. Zai iya yi wa kansa da kanshi. Sai ga duk abin da za a bashi na rayuwa ba zai taɓa ci gaba ba, saboda yana ganin shi hassada ba matsalarsa, kaman kana ganin Allah ya ba mu wani kaza abu kaza, sai kake ganin cewa wannan abun Allah bai dace ka bashi ba, ni ya kamata ka ba. To wannan ba a haka, Ubangiji bai son irin wannan. Shi rowa mummunan abu. Manzo Allah kuma ba taɓa siffanta shi da komai, kai shi kyauta ma yake da shi. Shi yasa Farazdaq da yake ziga manzon Allah yake cewa me, yana magana akan Al-Hasan dan Ali dan Ali Zainul Abidina. Yana magana akan Ali Zainul Abidin yana ziga shi. Sai ya ce wa bi jaddihi anbiya illahi qad kutimu. Ma qala la laula shahadatu kana lamuhu na'am. Kai manzo Allah da ba inda ya ce me ashhadu an la ilaha illa Allah ma zai in ya ce la ma shi na'am ne a wajensa. Manzo Allah ba a taɓa roƙon su abu ya ce babu ba. Wata rana wani je ɗinko riga mai kyau ya kawo manzon Allah. Manzo Allah da ya saka rigan ya fito ta masa kyau. Yana fitowa sai wani gani ce manzo Allah wannan riga ina ta mun kyau da za a bani ma. Sai manzo Allah ya ce to ba damuwa, sai ya shiga gida kawai ya cire ya bashi. Bayan ya shiga gida suka ce me yasa za ka yi haka? Me yasa za ka yi? Ce ni ba na karɓe ta ne don in sa ba, a'a na bar dan karɓe ta ne dan in yi likkafani da ita a rayuwa. Dan manzo Allah ta taɓa jikin manzo Allah. Kuma aka ce da ya rasu kuma da wannan rigar mai manzo Allah bashi da ita kansa likkafani. Manzo Allah ba a taɓa zuwa aka roƙe shi abu ce babu. Mutanen garin Madina kamar yadda zo cikin Bukhari suka zo suka tambayi manzo Allah ya ba su, suka sake tambayan sa ya ba su, suka sake tambayan sa ya ba su, har yadda abin da yake hannun sa ya kare. Yace ku sani ba wani abin da zai rage in ɓoye muku face na ba ku shi. Ba wai ina ɓoyewa ba ne dan ku sai wani abu, a na hana ku, a kawai dan kuna maganan abin da yake duk abin da yake rage zan ba ku. Manzo Allah ya ce to ku sani. Sai manzo Allah ya magana akan roƙo, mummunan abu ne shi kuma roƙo mummunan abu. Sai manzo Allah ya ce to ka sani bai halatta mutum yayi roƙo ba sai mutane uku. Wanda yake matafiyi ne, ya baro garinsu ya zo wani gari, sai ya zama na dukiyarsa babu komi duka yanzu babu, bai da komi. To ya halatta yayi roƙo dan a bashi ɗan abin da zai iya komawa gida. Wanda kuma mai kuɗi ne shi, aka wayi gari yau kuɗin ya ƙare tas, ya dawo talaka, aka masa sata duka dukiyarsa ta lalace. To wannan ya halatta yayi roƙo na ɗan wannan lokacin. Sai wanda bashi ya masa yawa, bashi ya masa yawa, jari ya karye a kansa, ana bin sa bashi, to wannan ya halatta. Ko kuma a wane ana suna faɗa da wani akan dukiya, nawa ne kuɗin da kake bin sa? ₦1,000 ne, to dan biya ka daga yau bashin baya kanka, ni yana kaina. To wannan ya halatta ka je ka yi roƙo 1,000 a baka dan ka zo ka biya wannan bashin. To wannan ya halatta. Amma in ba haka ba, manzo ce duk wanda yake roƙo kamar wanda yake cin wutar jahannama. Manzo ya ce kuma ita dukiya koriya shar take a ido, sannan kuma tana da zaƙi a baki kamar alewan auduga ne. Yaro zai je kai ₦50 a bashi alewan auduga mai yawa, wani kuma ya ba da 50 sai a bashi ɗan alewa ƴar ƙarama, asalin alewan ɗan ƙanƙani. To wannan ɗan ƙanƙanin ai zai daɗe yana sha. Ita kuma wancan mai yawan fa, in an nannaɗe ana sa a baki sai ka ji babu, ya dai ka ji zaƙin shi. To haka dukiya take. To dukiya tana da zaƙi a baki, amma fa me sai wanda mai ce wanda ya kuma ɗauka ya baka baka roƙa ba, wannan ya halatta ba matsala. Amma wanda ka roƙa to matsala ne babba. Manzo ce ka sani, sai manzo ce to ku sani shine abin da yake ciki. To ita dukiya Mummunan abu ne in mutum bai aiki da ya dace ba da ita. To sai suke ganin suna mai rowa bi anfusihim, hatta wa kansu suke rowa, wa ahwalihim wa amwalihim, da rayuwarsu da komi. Fala ya ainunakum fil harbi bi nafsi wala bi mali, ba su taimakon ku da dukiya wajen yaƙin da za a je, ko kuma da kansu, wala bi malin, ko da dukiya, wala bi mu'addatin wa shafaqa, ko su taimake ku da dan wani tausayawa da abin da ke a'a. Wa kadhalika inda qasmatil ghanima, haka an zo raba ganima sai a ce wani ma da je ba kayan makamin sa ma ba komai ba ne, bai kamata ma a bashi kaza ba, wani bai kamata a bashi kaza ba, wani bai kamata a bashi kaza ba. Sai su dinga faɗan wannan magana suna hanawa. Jam'u shuh ala ghairi qiyas, ai me suna ganin tsantsar ruwa, su kansu suna ganin wani bai wadatu ma bana tana ce bai baya ko wani abu ne ke ciki, wannan bai dace ba. Wal qiyasu ashaqu, ay mislu kala wa aqla, was sawabu an ya'amma shukhu kullu ma fihi manfa'a al mu'min, duk wani abin da mumini zai amfana da shi su ba su su ga amfana. Amma daga saboda me? Saboda me? Mummunan abu da yake ransu da komai. Fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunun kalladhi yakhsha alayhi min al-maut. Allah ya ce in suka ga hada sifatul jin wal khawf, abin da yake ciki saboda tsoro da cike cike, wal bukuli da kuma me rowa, shabahatul jama. Falamma zakara al bukuli bayyana sabab wa huwa al jubn, shine me dunkula hannu da kin rowa da kin mummuna abu da hasara. Fa idza ba da al hadath al khawf bi yadihi bada'a al maraka, in an fara yaƙi da kuma me wal qitalu da yaƙi, ra'aytahum yanzuruna ilayka ayyuhan nabi, sai kaga suna kallon ka ya manzon Allah, fi tilka al hal, a wannan lokacin, kama yanzuruna al maghshi alayhi min al maut min al majalis sakaratul mauti, kama wanda yake zanne, kana zanne ne wani bai da lafiya da zai bar duniya, ai in kaga idonsa ya canja kala da sauransu kana iya ganewa. To kamar irin wannan ne sai ga cewa haka wa kaufun wa da'afin, da tsoro da rauni da yake ciki. Wa haka za kaufu haula jubana min alqital, haka wanda suke wannan wawayen muna mawaye munafikan nan suke ji akan abin da ya shafi yaki da za a yi da sauransu. Fa idza dhahaba alkhawfu salakukum ila alsinatin hidad, in kuma wannan tsoron ya tafi shikenan ne sai su dawo wajen ku. Wa hadhihi sifatu salata lil insan wal ibzal bil kalam wal fakra wal kadhibi, sai su zo su dinga faɗan ai yaƙin nan fa da aka yi jiya da mu aka buga, mu ma mun yi kaza, ai kuma kun yi kaza, wani kai da kai lalaci maka, sai su dinga wannan muna magana, amma ƙarya suke faɗa, wal mannu da mummunan magana. Fa idza tahaqqaqa al-amru ghalabukum bil lisan, amma in al'amara ta bata mai sai su ci nasara akan ku da harshe, wa zammakum bil kalam, sai su faɗa muku munanan maganganu da baki, wa tafakkara bihim bi anna ahlun Najd bin najdati wash shaja wa hum fi dhalika kadhibin. Sai su ce ai mu ɗin nan masu tsayuwa ne, masu dogewa ne, da mu ake bugawa, da mu ake kaza, ai duk mu muka yi kaza ma lokacin da aka kaza ma muka yi, kuma ƙarya ne, ba da shi aka yi ba, bai shiga ba, ba a yi da shi ba. To wannan mummunan abu ne. Wa sababu hadhihi sifatu kama qala ta'ala, ce ashhatan al khair, ay wa hum ma'a dhalika laysa fihim khair, amma da aka ba su da alheri kwata kwata a tare da su. Qal jama'a al jubana wal kudhaba, kawai abin da suka tattara mummunan abubuwa ne da ƙarya, wa qillatul khair, ƙarancin alheri, wa hum qalilul khair, ba su da alheri kwata kwata ɗan kaɗan, fil halatayn, a cikin rayuwarsu, kasiratu shahr fil waqti, suna da yawan sharri kuma da lokaci, yabkuluna awwalan wa akhiran, suna yin rowa a farko da ƙarshe, ai annahum hina Albasu jibana wa hina alghanimatu bukala, lokacin da ake cikin da a buga yaƙi ba za su je a buga da su ba, suna da ruwa. In an je kuma za a raba ganima kuma nan ma suna da ruwa, ba za su suna da mai ƙoƙarin ya za a yi. Qala Qatada, Qatada ibn Da'amat sun ce ma adda ganimatu fa ashaqqu qauman wa asa'uhu maqasim, kuma ba in da raba ganima mai sai sun ji rowan kar a raba mutane, sun ji cewa kar a ba mu wani, kar a ba mu wani, sauran muna da yaqulu a tsauni, suna cewa ba mu kaza, a ba mu kaza, a ba mu kaza. Kash shaida ma'akum, ai mu ma mun shaidi yaƙin tare da ku, ba za a ba mu kaza ba, ya za a ba mu wani abin da ya fi nawa, ya za a ba mu wani kaza. To duka wannan shi yasa wani lokaci da aka yi yaƙi, manzo da muka su tabbata a gare shi, an yi yaƙi an gama, an samu ganima da sauransu, sai manzo Allah ya ɗebi raƙuma 100 ya ba mu wani, raƙuma 100 ya ɗiba ya ba mu wani shi ɗaya. Sai wasu suke ɗan ƙananun magana, a nan zo filin yaƙi mu ne da bugawa, ganima kuma in ta zo sai a ɗauka ba mu. Yanzu ya musulunta bai maza da ɗebi raƙuma 100 ya bashi. Nan zo ya ce mu ne za mu buga yaƙi, mu ne kaza, mu ne kaza. Sai suka fara faɗa wasu mutanen garin Madina da sauransu yara. Sai manzo Allah ya ji labari, Sai ce to a tara masa mutanen Madina su zanna waje ɗaya su kaɗan su. Suka zanna su kaɗan su, babu kowa tare da shi sai su. Sai manzo Allah ce, shin ku kaɗai ne? Suka ce eh, he dai kawai ɗaya daga cikin ƴar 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 mu. Sai manzo Allah ce to haka ne? Ce eh. Ya ce to shikenan, ai dan ku ƴar ɗan ƴar ku ai dan ku ne. Sai manzo Allah ce shin na ji maganar da kuka faɗa kaza da kaza da kaza? Suka ce eh. Manzo Allah, Allah da manzon su suka fi cancantan su gauranta. Sai manzo Allah ya ce shin ban same ku cikin bata ba, Allah ya shirye da ku sanadiya na? Sai ce haka ne, Allah da manzansa su suka fi cancantan su goranta wa mutane. Ban same ku cikin kaskanci ba na sa ku zama ɗauka ma ɗaukaka? Suka ce eh. Manzo Allah, Allah da manzansa su suka fi cancantan su goranta. Yace manzo Allah ya ce shin ba za ku goranta mun ba? Kace ba mu isa ba, Allah da manzansa su suka fi cancantan su goranta. Ba za ku ce mu ni ma mutane na sun kore ni, kun zo kun karɓe ni ba? Suka ce ina, Allah da manzansa su suka fi cancantan su goranta. Sai manzo Allah ya ce to ku sani wallahi bai fi muku falala ba a ce wasu sun zo su sun koma da ganima, ku kun koma da manzon Allah tare da shi tare da ku ba? Suka ce eh wallahi muna son wannan manzon Allah. Sai suka yi kabbara. Sai manzon Allah ya ce musu shin bai fi muku ba in yanzu an ce ga wani hanya nan, wannan mutanen Madina ne suka bi, wannan mutanen Makka ne suka bi, wallahi ni zan bi hanyar mutanen Madina. Haka manzon Allah ya faɗa. Yace eh. Suka ce suka yi kabbara, suka ce muna son manzon Allah. Manzon Allah ya ce kai, inda ba dan wani bani da zan so a ce ni dan Madina ne ma. Manzo Allah kuma ya zama dan Madina ne, tunda a nan ya bar duniya, a nan yayi da awarsa da komai. To wannan manzo Allah da ya faɗa musu kai suka dawo cikin hayyacin, suka dawo cikin abin da yake ciki da sauransu. To wannan duka cikin ne suna gwadawa abin da ke cikin alheri da abin da yake cikin kuma abin da suka samu da sauransu. Sai Allah ya ce ulaika lan yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Allah ya ce wayannan ai munafikan nan su ne wadda a lokaci ɗaya musdaqun billahi wa rasuli, ba su gaskata abin da Allah ya bi ya aiko manzon Allah da shi ba, walan yu'minu haqiqatan, ba su imani tabbas ba, wa anna azharuhum imani lafzan, kawai abin da suka bayyana na imani a baki ne kadai. Fa abtala Allahu amalahum, sai Allah ya wargaza imanin su allati kanu ya'tuna bihi ma'a almuslimin, wanda suke zuwa tare da shi wa musulmai suna cewa muna tare da ku, ai imanin ma mu ma imanin ku ɗaya da ku. Wanda aka ce Ubay bin Salul aka ce yana da gemu sosai, yana dangalallen wandonsa, da shi ake sallah a sahun gaba da komi, amma babu imani, amma babu imani. Shi musulunci yake yaƙa. Ta kai sai da manzo Allah ya fito ya ce waye ne zai isar mun game da wani wanda ya cutar wasu ya kai ma harkan iyalai? Saboda manzo Allah da aka zo Ubay bin Salul ya je cutar da Nana Aisha, wani abu guda uku ne ya yi ma manzon Allah. Na ɗaya, matansa manzo Allah ita ya fi so a cikin matansa. Na biyu, ma'aifinta shi ya fi so a cikin maza. To sai ya cutar da ita, ya cutar da ma'aifinta, ya cutar da manzon Allah ta wajen matar shi, kuma ya cutar da abokin manzon Allah. Saboda Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan saniya sunaini idh huma fil ghar. Su mutane biyun da Allah ya ce ya fitar da su, aka fitar da su suna cikin kogo, manzon Allah shi da Abubakar. Iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake gaya ma abokinsa manzon Allah, Allah ya kira kara Abubakar ya ce abokin manzon Allah, amma sun cutar da shi bai dame su ba. Manzon Allah ya kai kwana 50 ana cikin juyayi a cikin wannan abu, Allah ya bar shi ba a yi wahayi ba, kuma manzon Allah bai ga wannan abu ya warware ba. Aka samu wanda suka kai kawo suka fada jarabawa ciki, wasu suka fada cikin abun da yake bai dace ba, wanda suka yi cikin wanda suka yada abu, amma an yi musu haddi wasu, amma Ubay bin Salul tunda ba a gani karara yana shi ba masa haddi. Allah ya umarnin a yaƙi munafikai, amma manzo Allah bai yaƙe su ba. Saboda me? Manzo Allah ya ce kar a ce manzon Allah yana kashe sahabban shi. Duk wannan na gwada girman abin da suka yi munana ne. To Allah me yana sane. Wa kana zalika ihtibat sahlan hina haina inda Allah bi muqtada adlihi wa hikmatihi, saboda hukuncin Ubangiji da adalcinsa. Wa tas'alu Zamakhshari bi qawli hal yasbutu lil munafiqina amala. Imam Zamakhshari a cikin littafinsa al-Kashshaf ya ce shin munafikai za a iya ce musu suna da wani aiki da za a tabbatar hatta yuraddu alaihi ihtibatan? Fa ajaba la, ya ce walakinahu ta'alamu lima asa yadhunnuna anna al-iman bil lisan. Su dai sun saba abin da suke tunani imani a baki ne kadai, imanin wa innama lan yubtu alqalbu, imanin su bai shiga zuciya ba.
Wala man ya'malu almunafiqina min al'amali yajizu alayhi. Ba wani munafiki da ya aikin da za a yi bashi sakamako. Ayyukan su duka a iya baki ne. Saboda haka ne ba su gwada aikin a zuciya ba. Saboda haka in kai sallah yanzu babu imani da Allah a zuciyarka, to wannan ayyukan babu shi. To babu kai aikin da zai ake buƙata ba. Azhar ne zaka yi, sai ka zo sai ka yi raka'a biyu ka tashi ka tafi, kuma ba tafiya ka yi ba. Ko sai ka yi raka'a uku kai sallama ka tafi. Shin kai aikin da za a baka lada? Ba kai aikin da za a baka lada ba. To wannan babu shi ne abin da suka yi, imanin su babu. Ko a ce a yanzu mutum ya je ya shiga makaranta, tun daga farkon makarantar har ya gama bai yi rijista ba, har sai da ya gama makarantar bai yi rijista ba, an yi jarabawan ƙarshe sai ya ce yana jiran a bashi certificate. Za a bashi? Babu. Saboda me yasa? Ya bar abin da yake na baya. To wannan shine ba su da imani. Ai imanun laysa bil iman, imanin su ba imani ba ne. Wa in kana amalun yujadu bihi min batil, ayyukan su mummuna abu ne. Thumma zakara ta'ala anna sifatihim alqabiha, Allah ya gwada siffan su mummuna ne, da abin da yake ciki wanda bai dace ba, da abin da yake mummuna ne wanda za su fada ciki na tsoro da kuma fitinan da za su fada ciki ranar tashin alkiyama. Sai mu tsaya a nan, sai mu tashi ya hasabuna al-ahzab lan yadhhabu. In Allah mai kowa mai komai ya kai mu ranar Asabar. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabaran mu, Allah ka mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Kowa na da damuwoyinsa, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da tuna Allah ka tsayatar da shi akai. Marasa lafiya na gidan asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.